صارما وسط الغواني واعتزل ذكر الأغاني وارمي ثبت لساني واسلك مختوم الجنان. لا إله إلا الله.
A cikin maulidi na Manzon Allah a daidai wannan guri inda muke zaune, misalin ƙarfe 9 na dare, sai jirgi ya zo cikin duhu yana zaga. An taru a wannan guri, an sa kujeru da sifiku, ana majalisi a wannan guri. Allah da ikon shi, kawai jirgin nan da ya dawo sai ya sako muna bam a wannan gurin. Da ya jeho bam na farko, aka watsa mutane. Dan nan jikin mangwaron nan duk da ake gani nan, nan inda mai martaba yake, akwai rami wanda bam ɗin ya faɗa. Na yawanci duka mun cire namomin mutane a jikin mangwaro. Wanda suka zo ɗin don a ɗauki 'yan uwansu, jirgin da ya sake dawowa daidai can gurin masallaci nan kuma sai ya ƙara jeho bam guda ɗaya. Wanda akwai a nan ma dai abin ya ƙara yin muni gaskiya. Mun yi list daga cikin mutanen da muka rasa, mun rasa mutum 82 yanzu, wa'inda suke Allah ya karɓi rayuwarsu. Muna kuma da majinyata asibiti wajen mutum 70 da wani abu yanzu da haka suna asibiti kwance. Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi, da kuma irin ziyara da mai shugabanni duka aka zo aka yi mana jaje, mun ji daɗi, mun gode. Inda duniyar musulunci take, wannan abin ya shafe su ne, tunda abu ne wanda ya faru a mazaunin Manzon Allah. To so da haka kuma halifa, ku ne iyayenmu, ku ne jagororinmu a cikin addini zuwa ga Allah gaba ɗaya. Muna biye da ku, muna sauraron ku, kuma muna fata kuma za ku taimaka mana domin duk wani haƙƙi da ya kamata na bayan Allah nan, in an tabbatar da shi, to a tabbatar da shi inda ya kamata. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku jagoranci, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya kiyaye muna ku duk inda kuke. Alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarman Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Wannan abu ni na tabbata kuskure ne sojojin suka yi, amma duk da haka dole ne a bincika ya aka yi aka yi wannan kuskure, kuma me yasa aka yi kuskuren sau biyu. Kuskure na farko ya faru, me yasa aka dawo aka sake sake wani rocket? So insha Allahu mu dai za mu tashi tsaye mu tambayi su hukumomi su yi wannan bayani, a yi bincike sosai domin kada a ƙara. Amma wayanda Allah ya ƙaddara za su mutu cikin wannan shahada, Allah ya musu rahama. Ku kuma Allah ya ba ku haƙuri da dangana. Ni da abokan aikinmu mun yi shawara za mu ba liman gudunmawa na naira miliyan 10 domin a taimaka ma waɗanda abin nan ya same su.
Irin wannan abu in ya faru, akwai girgizawa, akwai tashin hankali. Amma ta wace fuska, waɗanda Allah ya ɗauki ransu a cikin wannan hali, mu a matsayinmu na musulmi sai mu yi musu murna cewa abin da ya kawo su wajen nan ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun zo su ji sirarsa, su karanci sunnarsa, su ji maganar Allah, su ƙara cusa wa 'ya'yansu soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun bar 'ya'ya, sun bar mata, an bar marayu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kula da bayansu. Kuma Allah ya raya musu abin da suka bari. Allah ya kula da marayun da aka bari. Waɗanda suka jigata suke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Kuma kada Allah ya sake nuna mana irin wannan. Mun zo nan a cikin tawaganmu akwai duk waɗanda ku gani halifofi ne na jihar Kano, waɗanda mahaifansu su ne suka fara kafa Shehu Ibrahim.
Zuwa muka yi mu jajanta muku. Babu abin da za mu yi mu dawo da rayuwar wanda suka tafi, Allah ya riga ya karɓa, sai addu'a. Kuma dukkanin abin da za mu ce, kun riga kun faɗa wa kanku musulmi ne, an san ƙaddarar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai dai kamar yadda gwamna ya faɗa, na farko haƙƙinmu ne a matsayinmu na shugabanni mu kwantar muku da hankali. Ko kuma kuna da haƙƙi a kanmu mu neman muku haƙƙinku. Saboda haka a kwantar da hankali, muna tabbatar muku duk wanda ya kamata a yi magana da shi za a yi magana da shi wajen ƙoƙarin a tabbatar an yi cikakken bincike, inda akwai laifi a hukunta wanda ya laifi. Kuma inda akwai abin da ya kamata gwamnati ta yi wanda za ta iya, lallai za mu nemi a yi, a taimaka wa waɗanda aka halakawa masu kula da su da kuma taimakawa waɗanda suka jigata. To mu ma a kan naira miliyan 10 da gwamna ya bayar, ga Malam Awal Malamin nan, shi ma za mu ba shi miliyan 10 ya ƙara muku. Insha Allah a samu a shirya yadda za a kula da waɗanda suka samu wannan rashi. Allah Ubangiji ya mayar da arziki wanda suka rasa arziki. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Allah ya ba wa waɗanda suka jigata lafiya.
Sarki ya ce Allah ya ma albarka.